Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 47. Ko da yaushe yana kan kula da ita, baya barin kowa ya yi wani abu a kanta in ba shi ba. Wucewa gaban gadon ta ta zauna. Firgigit ya buɗe idanu, kallon ta yi sai ya ɗan saukar da kansa ƙasa ya ce, "Sannu da aiki, mami." Abincin ta ɗebo a spoon ta ce, "Yaushe ne zaka koma aiki?" Ya ce, "Next week Monday." Spoon ɗin ta kai bakinsa, ya buɗe baki ya karɓa ya sauke kansa ƙasa. A nutse mami ta ce, "While Asmi is recovering, kai ma you need to take care of yourself. Kaga yadda ka rame, kwata-kwata baka cin abinci, baka bacci. Hamadi, Asmi za ta ji sauƙi, trust me. Kalan addu'o'in da roƙon Allah da sauka da aka sa ana yi kan yarinyar nan, ga kuma namu addu'an da she will get better soon. Kawai ta azabta ne, but za ta warke and she will be stronger than ever, trust me. But you have to be strong. Haihuwa kuma Allah ke bayarwa dama, zai ƙara baku. Put yourself together, ka fara shirin koma aiki, kaji?" Gida mami kai idanunsa na taruwa da hawaye kafin ya kai bayan hannu da sauri ya goge. Ya ci gaba da basa, ta ci gaba da basa tas ya cinye. Suka yi waya da 'yan gida, sannan ta wuce ta yi packing abincin da za ta kai ma Aya. Ta dawo ɗakin sai ta ga wani wahalallen bacci ya kwashe su a zaune. A hankali ta zo ta ɗan gyara masa kwanciya, ya kwanta, ta ja bargo ta rufa masa, ta zauna bakin gadon tana kallon sa, sai ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ka tausaya ma wa'innan yaran, Asma'u da Hamadi. Don rahamarka ka ba su ikon cin jarabawan nan. Ya Allah, lafiya na hannunka, ka ba wa yarinyar nan da ba ma a san me ke mata ciwo ba lafiya. Asimi ba in ba in, ya Allah, help this girl please." Bauchi. Har ƙarfe 4 rana mom na zaune a gidan ita kaɗai, ko kukan kaza ba ta ji balle motsin mutum a wannan ƙaton gidan. Ga yunwa ya ishe ta, ga zazzaɓi tana ji. Wayanta ta ɗauka ta yi dialing number Gambo 'yar aiki, amma baya shiga. Ta kira ya fi so 10, sai can ga Gambo na kiranta. Cikin muryarta na 'yan ƙauye ta ce, "Hello Hajiya, kina ji na? Ƙauyen mu ba network, na ga kin mun flashing. Na zo ƙauyen mu, mahaifiyata ba lafiya, sai ta warke zan dawo. Ina saman dutse yanzu haka." Katsewar mom ta yi ta ja dogon tsaki, bata san za ta sanar da ita kafin ta yi tafiya ba, ko dan ta ga bata gari. Tashi ta yi sai kuma ta yi dialing number Fawaz, but busy yake nuna mata, kamar yayi blocking ɗinta. Da wayan na shiga, ɗauka ne baya yi, but this time he blocked her. Tashi ta yi a hankali ta faɗa bayi, wanka ta yi ta fito, ta ciro abaya ta saka, ta ɗauki handbag da key motar ta ta fito compound. Wani irin ba daɗi gidan ke mata yanda babu kowa. Ta wuce wajen motar ta yi ta yi ta kunna yaƙi, kamar batiri ya mutu. Makanikin ta kira ya ce gashi nan zuwa. Ta koma ta zauna a nan compound. Within 20 minutes sai gasa ya zo. Ya duba motar ya ce, "Hajiya, sai ta je office mun mata gyara fa, dole sai na tafi da shi." Ajiyar zuciya mom ta sauke, ta so ta yi amfani da shi, ta ce, "To, zan maka transfer." Bonnet ya buɗe ya yi taɓe-taɓe, motar ta tashi, ya buɗe gate ya fice, ya sako ya rufe gate. Mom na zaune a compound ɗin, zuciyarta baya mata daɗi ko kaɗan. Kusan 20 minutes wayan ta ya hau ringing. Da sauri ta kalli screen ɗin, makanikin ne. Ɗauka ta yi ta ce, "Idris, yaya?" Hayaniya ta ji wani ya ce, "Gani ne an rubuta Hajiya, motar ta kama da wuta fa a nan junction na layin Zuma." Faduwa gaban mom yayi, junction na anguwansu kenan fa. Da sauri ta miƙe ta yi gate ta ce, "Mene, mene?" Bude gate ta yi ta fito. Ya ce, "Gashi na an ciro sa, kafansa ya ƙone amma yana lafiya, motar ce dai na ci da wuta kan titi." Daga nan ƙofar gida mom ta hango motar tana kamawa da wuta akan titin su, ga jama'a. Faɗuwa wayan yayi daga hannunta, ƙirjinta na bugawa, bata ma san me za ta yi ba. Da ƙyar ta duka ta ɗauki wayan ta shiga tafiya har zuwa junction, kawai ta tsaya turus tana kallon ikon Allah. Sosai motar take ci da wuta, gabanta sai bugawa yake. Ita kaɗai Fawaz ya rabu da ita. Kare ya cije ta, an bar mata gidan ita kaɗai. Yanzu motar ta ya kama da wuta, fushi Allah yake da ita? Amma ai ba ita ta kashe Asmi ba, kuma Allah ya sani. Ta san yes ta yi wishing yarinyar ta rasu, ba da ranta suka bar ɗakin ai. Natural death ta yi ai. Alhaki ne ya fara kama ta? Kurmus tana tsaye tana kallon motar ta ya cinye ana kashewa baya kasuwa, sai da ya rage langa-langan motar kaɗai sannan ta mutu. Mom kawai ta juya tana tafiya da ƙyar ta koma gida, ta shiga ta zauna. She needs a car, but tana da ma kuɗin siya? Account ɗinta ta buɗe, tana da 2.5 a current bank ɗinta, tana da 1 million a savings account ɗinta, sai pension nata na Stanbic IBTC Bank tana da about 9 million. Ta kashe kuɗi zuwa Kano na hotel da current da sauransu. She needs a car, ga promotion za a mata yanzu. How is she going to get to work tomorrow? Ba ta jin Bolt ko Uber na aiki a Bauchi. Tashi ta yi ta koma ɗaki, ta ɗebi ruwan zafi a water dispenser, ta jefa Lipton ta sha. Tashi ta yi ta koma watsa maganinta a baki, ta yi ta yi sallah, ta zauna a haka har can na dare. Daga baya ta daure ta je bayi baya ta watsa ruwa, ta sa kayan bacci, ta zo ta kwanta a kan gado. For the first time in her life ta kasa kashe wuta, ta yi shiru. Me yasa yaranta babu wanda ya kira ta? And she know by now kowa ya san me ya faru, me ta yi? Aya bata kira ta ba, Aisha haka, Munir haka, yayanta Alhaji Mahmud ma haka.
Ko da su yaran suna tsoro da shakkan confronting ɗinta, yaya fa me yasa bai mata magana ba? Ai baya tsoronta. Shi duk ta damu yadda babu wanda ya kula ta. Haka bacci yayi gaba da ita. Inya inya inya, ta ji kukan jariri da muryarsa da ke da bala'in zaƙi kamar zai yaga mata kunne a kanta. Ta shiga buɗe idanu. Duhu ta gani ko ina yayi baƙin ƙirin. Can sai ga wata 'yar yarinya cikin farin ƙyalle a sama hangin jaririyar ta ɗago kanta, idanunta jajir kamar jini, ta kalle ta ta ce, "Inya." Tana kallonta sai ta ga jaririyar ta buɗe baki, harshenta ya koma kamar maciji, ya yi tsawo daga saman, ya zo wajenta zai kama wuyanta. Wani wawan ihu mom ta yi ta tashi zaune daga bacci a haukace. "Inna lillahi, wayyo Allah na, na shiga uku." Ta shiga tari sosai tana shafa wuyanta da fuskanta, tana kallon ɗakin da ko ina amma ba komi. Ta ji kafanta na zuƙi. Da sauri ta kalli kafan sai ta ga bandage ɗin ya fita, wajen ya zama ciwo sosai, ga jini kamar an sosa. Hannunta ta kalla sai ta ga jini, alamun ita ta sosa, maybe cikin bacci. Da sauri ta shiga sauka daga gadon, ta wuce bayi ta kunna tap. Gaban wash hand basin ta wanke hannunta, ta dago kanta ta kalli madubi, kawai sai ta ga Asmi tsaye a bayanta da fararen kaya tana kallon ta. Ihu mom ta yi ta rintsa idanu, "Wayyo Allah na, na shiga uku, inna lillahi, a'udhu billahi, Bismillahir rahmanir rahim." Ta buɗe idanu a hankali, a tsorace ta kalli madubin, babu kowa. Da sauri ta juyo ta kalli bayanta. Jikinta wani irin rawa yake mata, tsoro har cikin zuciyarta. Buɗe ƙofar ta yi ta fito, ta wuce saman kujera ta ɗauki carbinta na wajen, ta dawo gado ta zauna tana jan carbinta na astaghfirullah astaghfirullah wato belek. Sai juye juye take tana kallon ɗakin. Baccin da bai ƙara ɗaukan ta kenan ba, haka gari ya waye. Bayin ma tsoron shiga ta ji. A buɗe ta bar ƙofar, ta yi wanka ta fito ta shirya, ta buɗe durowa ta cire duka zinaranta. Tana so ta sayar ta haɗa kuɗin ta sai mota. Ba ta son ƙaramin mota, akwai raini, ba ta san ya za ta yi without a car ba cause it's a necessity. Zuba gwalagwalan da akalla ta saida su za su kai 50 million a jaka ta shirya tsaf ta fito. Ga anguwansu ba a samun keke ko mashin. Ta shiga taka a ƙasa sai kallonta ake. She looks so posh to be walking a kafanta. Kunya kamar za ta nutse. Ta wuce junction. Ba ma ta ga jikin motar ta ba, kawai ta tare keke napep ta shiga ta ce kotu. Court ta je yau take expecting official appointment letter na komawanta chief judge. Har ta ga 'yan cases nata around 2, shiru babu wani letter. Ƙarshe dai ta kasa daurewa ta wuce office na wani superior haka da take mutunci da shi, ya ce, "Hajiya Mrs. Turaki." Murmushi ta yi ta zauna ta ce, "Ya na ji shiru har yanzu ban ga letter ba?" Kofar sai ya kalla sai kuma ya tashi ya wuce. Mom ya dan fita sannan ya dawo. Ya zo dab da ita ya duko wajen kunnenta cikin whispering ya ce, "Maybe because you are out of town shi yasa baki ji news ba. Muntari Surbaji ya bi ta ƙarƙashin ƙasa fa." Da sai mom ta kalle sa ranta na mugun ɓaci, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Guy ɗin yana da mutane a sama. He work am, shi za a bawa. I heard it from a trusted source. Za ki ga email yau. Tun ranar na miki kiran duniya saboda ke ma you should come do your thing, but wayanki baya shiga. Na village you go? What happened to your line ne?" Kasa magana mom ta saboda bacin rai ta ce, "Ta ina yayi passing requirement na zama chief judge? Wannan ai yaudara ne da ƙarya." Mutumin ya ce, "Ah, you know your work well. Forget that thing. See, an riga an basa, sai dai ki haƙuri kawai. Check your email safe." Da sauri mom ta buɗe wayanta ta shiga email. Aiko ga message an mata wai ta yi haƙuri, akwai wani basic requirement da suke so da bata da shi. So saboda haka an ba ma a more befitting candidate than her the position of chief judge. Mom sai da ta jefar da wayanta a ƙasa tana wani huci kamar macijiya. Mutumin ya ce, "Ah, calm down Mrs. Turaki, calm down. I know it's painful, sun ga mace ne ke." Ya ɗauki wayan ya bata, karɓa ta kawai ta miƙe ta ce, "Sai an jima." Ta fita. Bata taɓa jiranta ya ɓaci kamar haka ba. Kuma da an same ta waya da ta yi yan dabarunta da ƙyar ta tare keke ta shiga ta faɗa inda zai kai ta kasuwa. Zuwa ta yi ta sai da zinaran ta fito ta sake shiga wani keken, ga ledan kuɗi a hannunta sai taka tsantsan take da shi. Suna haka keken wasu maza suka tare keken. Mai keken na ƙoƙarin tsaya, mom ta ce, "Drop, drop, na ɗauke kafa." Tsayawa ta ga yayi, bata san me ya faru ba. Ta ga ɗaya daga cikin fasinjan da suke tare keken ya hura mata hoda a fuska. Ta ji ɗaya yana cewa, "Oga ya ce ta saka jan leshi da abaya, wallahi ita ce." Daga nan bata sake jin komai ba. Bude idanu ta shiga yi, kwance ta ganta a police station bayan kanta a ƙasa. Da sauri ta zabura ta tashi. Macen da ke wajen ta ce, "A Mrs. Turaki, kin tashi?" Da sauri mom ta ce, "Me ya same ni mata?" Karanta mata ta yi dan sun san mom ta ce, "Wasu 'yan Fulani suka kawo ki, wai an ganki wasu 'yan keke napep sun wurgo ki a sume." A ruɗe mom ta ce, "Ina wani baƙin leda haka da handbag ɗina?" Da sauri mata ta ce, "Ke kaɗai ce, har agogon da ɗan kunnen sun cire miki, ke har da takalmi ma, just ke kaɗai aka kawo, but we are investigating it." Faduwa gaban mom ya shiga ta ce, "Inna lillahi, my gold money, wayyo, I need to go to the bank da blocking account la, please mata, ba ni takalmi da aron wanke." Mom na Ba su cin hanci, so mata ba ta yi musu ba, ta bata wani slippers da wanke. Mom ta karɓa ta fito a guje, mata na binta da kallon tausayi. Mom ta wuce ta hau mashin ta tafi GT Bank. Kafin ta yi blocking account ta ce a duba mata, wallahi an cire duka kuɗin account ɗinta tas da ATM card ɗinta. Balance ɗinta zero kuma tana da 2 million. Su ma mom ta kusan yi aka taru a kanta, da ƙyar ta iya bayani aka ce ta POS suka cire. Menene menene, da ƙyar mom na layi ta tafi UBA, shi ma an kwashe 'yar 1 million ɗinta. Biyar ba ta magani yanzu. Ba waya ba komi, 'yan zobunan hannunta da agogo da takalminta mai tsada an kwashe, ina za ta fara samun wani kuɗin da za ma ta sayi waya? Daga jiya zuwa yau kawai Allah na nuna mata iyakanta. Jama'a, mu ji tsoron Allah, billahi lazi ko me kike da shi ba zai hana Allah ya karɓe komi in a second ba, dan shine ya baki. Live life carefully and avoid cutar da wani. Allah na yafe laifin da ka mai but baya yafe laifin da ka ma wani har sai wani ya yafe maka. Kun ga mom yadda ta rasa komi in hours? Hamad ya yi baccin da ya daɗe bai yi kalansa ba. Bini-bini mami na shigowa ta duba sa, ta san har da jet lag. Sai wajajen 2 na rana ya tashi a firgice, agogo ya kalla sannan ya miƙe da gudu ya faɗa bayi. Ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya saka jacket da pickup, ya fesa turare ya fito. Zaune ya ga mami a falo ta haɗa komi da za su kai hospital, tana kallon TV da ta kunna ita ma. Ta sanya ƙaton jacket ta yi kyau. Sake kansa ƙasa yayi da sauri ta ce, "To mu je tun da ka shirya." Gyaɗa mata kai yayi ya taho ya ɗauki abubuwan suka wuce ƙofa suka fito. Direba ya ja su sai asibiti. Yaya yana zaune da ita a ɗakin, ta yi wanka ta canza kaya ta ci abinci don she request for food an kawo mata. Ga Asmi na a yanda suka kawo ta ba change, ga Alƙur'ani na playing. Mami ta ce, "Kin ci abinci?" Gyaɗa mami kai ta ce, "Eh, na ci chicken soup." Ajiye komi Hamad ya ɗan juyo ya kalle su, ganin suna hiransu sai ya zauna bakin gadon ya sa hannunsa ta ƙarƙashin bargon da aka rufa mata, ya kama hannunta ya riƙe yana kallon fuskanta, ya kai ɗayan hannun yana share mata baki. Ya yi shiru yana kallonta baya ko ƙyafta idanu. Daga mami har yaya yana kallon sa. Yana haka aka buɗe ƙofa, wata baturiyar dokta ta ce, "Doctor wanna see you, Mr. Ahmad Hussein." Gyaɗa mata kai yayi ya saki hannun Asmi ya tashi daga gadon ya duƙo ya sake share mata baki. Ya ɗan tsaya yana kallon ta. Kamar kar ya bar ta sannan ya juya ya fice. Yaya ta kalli mami. Kasa daurewa ta yi ta ce, "Mami, wallahi ya Ahmad yana son Asmi. Duka wa'innan abubuwan da ke faruwa soyayyen da yake ma Asmi kawai ke kwantar min da hankali." Murmushin manya mami ta yi ta nuna Asmi ta ce, "Kin ga mara kunyan yarinyar nan nawa, ita ma haka take son mijinta." Murmushi yaya ta yi sai kuma hawaye suka cicciko idanunta. Mami ta ce, "Kin manta abin da aka faɗi ko?" Ɗan huci yaya ta yi ta kai bayan hannunta ta goge fuskanta ta sannan ta rage murya ta ce, "Mami, har abada ban jin zan iya yafe wa mom. Mami, na tsani mom sosai. I hate her with passion. She did all this to this girl saboda wani mahaukacin daƙiƙin ɗan iskan yaro." Ta shiru zuciyarta na ta farfasa. Munir ya gaya musu komi sai kuma Aya ta fashe da kuka ta ce, "Mami, me mom za ta yi da mutumin da ya so ɓata min rayuwa? Da ya ne escaping Allah ya kuɓutar da ni. Mami, Fawaz na da bad history tun daga kan yi mai 'yan cikinsu ciki. Shi kawai iskanci ya sa a gaba. Kowa ya sani. How could she have something with him and still tana son haɗa sa da Asmi? Kishi take da Asmi ‘yarta da har tana son kashe yarinyar? Such type of woman is not worthy of being a mother." Aya ta yi magana a hankali murya can ƙasa ta ce, "Growing up matar is always harsh, ba ta son yara na mata mannewa a jiki. She strict, tana so mu yi karatu, but during Asmi tsanan was too much. It's just too much. Ashe it's all because of that evil man. Ai ga ta gashi ba za ta ƙara gani na a rayuwanta ba. Sai dai Aisha, which ita ma na san ta yafe mom. Munir kam dama dai kawai tsoron Allah ne, da yaron nan zai iya harbe ta ya sami dama." Aya ta yi huci za ta ƙara magana kawai mami sai ta rungume ta tana patting bayan ta cike da so ta ce, "Ya isa Aya, just forget everything, let's focus on Asmi, kin ji?" Ofis na Dr. Hamad ya shiga, Dokta ya nuna mai kujera ya zauna cike da girmamawa. Dokta ya tashi ya kunna wata 'yar TV na ofis ɗin, ya tashi wasu hotuna haka kamar na X-ray ko scan suka bayyana a screen ɗin. Dokta ya ce, "This is your wife's cervix. This is her ovaries, this is her fallopian tube and this is her vagina." Ya kalli Hamad da ke kallon screen ɗin sosai. A natse dokta ya ce, "Everything seems okay, all the organs are fine, no any damage." A hankali Hamad ya ce, "Can she get pregnant again, doctor?" Murmushi doctor ya Hamad ya ce, "Absolutely yes. I must say whoever did the evacuation must be an experienced doctor and he was careful, because that's the only explanation for not having any damaged organs." Dan ajiyar zuciya Hamad ya sauke a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Sai kuma ya sake kallon doctor. Doctor ya ce, "You can ask any question if you have." Dan sunkuyar da kansa ya sai kuma ya shafa kansa ya ɗan ɗago kansa ya daure sosai ya ce, "How about inter?" Sai ya kasa ƙarasa maganan ya sauke kansa ƙasa, kalmar na mai nauyi. Dakta ya ɗan yi murmushi ya ce, "You mean if she's fit to have sexual intercourse?" Gyaɗa mai kai Hamad ya yi.
Dakta ya ce, "As a gynecologist, the answer is absolutely yes. She's okay, she's healed. Everything is perfect, fine and back to the way it used to be before. So she's a fit for sex once she's back to normal." Gyaɗa mai kai Hamad ya yi, Doctor ya ce, "You will see her psychiatrist tomorrow soon." Gyaɗa mai kai Hamad ya miƙe tsaye. Doctor ya ba su hannu suka gaisa ya ce, "Don't worry much, your wife is gonna be absolutely fine." Dan murmushi kaɗan Hamad ya ce, "Thank you." Ya wuce ya fita daga ofis ɗin ya koma room ɗinsu. Mami ta ce, "Me aka ce, Hamad?" A hankali ya ce, "Progress report nata aka faɗa min. Sai kuma gobe psychiatrist ɗinta zai gani by 12 na rana." Mami ta gyaɗa mai kai, ya wuce wajen gadon ya zauna. Sai 10 na dare Mami ta kaɗa shi ya tashi su tafi. Shi da Aya, 'cause Aya ta gaji. Tashi ya suka wuce suka tafi ɗakin da Mami ta zaɓa musu ya kai Aya. A ɗan kunyace kansa na ƙasa ya ce, "If you need anything, call me, ina can ɗakin." Murmushi Aya ta yi ta ce, "Wanka kawai zan yi ne bacci. Na gode ya Hamad, Allah ya ba Asmi lafiya." A hankali ya ce, "Amin." Ya wuce ya fita daga ɗakin ya rufe mata ƙofa. Ya wuce tasu ɗakin, mai da ƙofan ya rufe ya danna lock again. Kayan jikinsa ya rage, ya wuce bayi ya yi wanka, ya ɗauro alwala ya fito ya shiryawa ya cikin jallabiya, ya shimfiɗa dadduma ya hau sallah na addu'o'i da yake ma Asmi. Sai kusan 2 ya tashi ya cire jallabiyan ya hau gado ya yi shiru kafin ya lumshe idanu. Moments ɗinsa da Asmi na faɗo mai, apart from first and second sex nasu, the third one wanda ya yi ranar da zai yi tafiya na dawo mai a brain. Duka duka three times fa yayi, but they were all so beautiful and memorable in his heart and he wants them again. Shi dai bai san ta yaya ko ta yanda bacci ya ɗauke sa ba. Tashi ya je bayi ya yi wanka ya zo ya yi sallah ya sake kwanciya ya kira Mami. Yau 28 of February, tun bayan first week of zuwan su ya koma aiki. Karfe 4 yake tashi daga aiki zai taho asibiti, sai 10 na dare zai wuce gida da ya Aya. Hamad ya rame, su ma can gida an damu ganin yarinya ta ki dawowa daidai. Hamad ga damuwa Asmi, ga sha'awa na neman halaka sa. So da yawa yana so ko ɗan kwanciya ne ma ya a gadon ya ɗan taɓo ta ko ya ɗan taɓa ƙirjinta ko zai samu nutsuwa, cause condition ɗinsa is not even funny yanzu, kamar he's losing his mind tsabaragen sha'awa, kuma yanzu yana kama sa anytime, anywhere, not just da sai dare ya zo kwanciya. Gashi su Mami da Aya kullum suna tare da ita, lallaɓawa kawai yake da kuma azumi. Kuma duk uban matan ofis ɗinsu da kalan kayan da suke sawa bai taɓa jin sha'awan wata ba. The only mutum da yake sha'awa a rayuwarsa is Asmi, ko yana cikin sha'awan ita yake gani. Yau yana zaune a ofis aiki yake da system ɗin shi. Mona ta yi knocking ta shigo tana sanye da wani mini skirt da 'yar riga mai kama da singlet. Rike da wani file ta ce, "The files you asked for." Ta miƙa mai files ɗin. Hannu Hamad ya sa ya karɓa ba tare da ya kalle ta ba. Ta juya ta fita daga ofis ɗin. Baƙin gilas ya saka ya ci gaba da aiki har 4 ya yi sallah ya fito ya wuce asibiti. Zama ya yi bakin gadon, ba ma ya iya kallon jikin Asmi banda fuskanta. Mami sai kallonsa take tana jin nauyin ta mai magana da Mustapha ya mata kan su je gida zai kwana da matarsa. Shi ma kuma Hamad yana jin nauyin musu magana, ko ba komi a yana wajen akwai kunya a regard he has for yayar matarsa. Har can ya kasa magana, ita ma haka Mami. Hakan ya sa ya tashi ya ce, "Sai da safe, Mami." Aya ta ce, "Mami, sai da safe, me zan dafa na kawo miki?" Mami ta ce, "Shinkafa da wake mai da yaji, na gaji da abincin kansu." Aya ta yi dariya, Hamad ya wuce ya fita, ya Aya ta bisa a baya. Mami ta yi alwala ta zo ta shimfiɗa dadduma ta yi salloli har wajajen 2 tana kan dadduma, sai ta taso ta ninke dadduma. Instead of ta je kujerar ɗakin da ke koma kaman gado, sai ta zo wajen gadon tana kallon Asmi da ta ga idanunta a buɗe suna kallon sama. Yawanci tana bacci tana rufe idanun. A bakin gadon Mami ta zauna tana kallon ta ce, "Yarinya na, kin tashi?" Sai ta shiru. Tunda take kwana da ita, idan Asmi ta rufe idanu around 8 na dare sai 8 na safe ko 7 take buɗe idanu. Mami ta kalli drip na abincinta ta ce, "Ko yunwa kike ji?" Ta kai hannun ta taɓa cikinta ta ce, "Ko sanyi kike ji, Asmi na?" Ta gyara mata bargo, ta kai tsumma ta goge mata baki. Mami ta yi shiru tana kallon ta ce, "Allah ya baki lafiya, Asma'u." Shiru Mami ta yi tana kallon ta kafin Mami ta kai hannun ta ɗora kan gefen fuskanta ta yi shiru, murya can ƙasa ta ce, "Asmi, na san how painful life has been to you. I know you feel like gwara this state da ke ciki yanzu da ki dawo daidai ki ci gaba da rayuwa. What exactly are you living for? Mahaifiyarki ta tsane ki and the only beautiful little gift da Allah ya baki ta raba ki da shi, your little baby." Ta ɗan yi shiru ta ce, "To what are you living for?" Mami ta yi shiru tana kallon ta. A hankali Mami ta shafa kumatunta ta ce, "Don't live for me. Don't live for Abba ko Baba ko su Aya ko kowa ma. I want you to live for one person." Mami ta nuna yatsanta guda ɗaya ta ce, "This one person, I think he deserves to live with you, Asma'u, saboda halaccinsa da kuma ƙaunar da yake miki." Mami ta yi shiru, hawaye na cika idanunta ta ce, "Asmi, ina son ki sosai wallahi tallahi." Ta furzar da iska ta kasa daurewa ta fashe da kuka ta ce, Asmi, ina son Hamadi, ina matuƙar son yarona and I'm gradually losing him. Kar ki ma ɗana haka Asma'u, ki bar sa zai haukace. Yarona na son ki Asmi, yana son ki da duka rayuwarsa. Knowing you are alive shine ke ba sa ƙarfin rayuwa. Asmi, come back for my son, dan girman Allah kar wani abu ya same sa har ya haukace. Hamadi tun yana yaro ba kaman sauran yara ba ne. A lot of people call him mara lafiya.